Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
Don masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wana Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Da shirinmu dai gabata, mun tsaya ne a daidai inda Aisha ta kawo wa su Salima ziyara, inda har ta gaya musu cewa kwana za ta yi. Haba, daɗi kashe mu, muka kuma dasa wata hirar har aka kirawo sallar magariba. Bayan mun yi sallah mun ci abinci, nan na bar su Aisha da Nusaiba suna hira. Na fita na amsa wayar ankul. Mun ɗan jima da shi kana muka yi sallama na kashe waya. Ƙorafinsa dai akan hukuncin da Hajiya ta yanke ne na hana ni zuwa gidansa. Nan dai na bashi haƙuri na lallaɓa shi, muka rabu lafiya. Na dawo ɗaki har yanzu suna faman hira abinsu. Ina shiga Aisha ta hau cewa, iyayen soyayya sai yanzu aka barki? Na yi fari da idanuwa na ce ya san ranki, ta ce fari sal. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A nan dai muka ɗan taɓa dai hira har suka kwashe da dariya. Nusaiba ta ce, Allah ya ba mu haƙuri mu marasa masoya da ba mu san daɗinta ba. Ashe masana love har nishaɗantar da juna ake yi ta hanyar waya? Aisha ta ce, ai ni tuntuni na san da hakan, sai dai rashin sa'ar masoyi ne da ban yi ba. Na ɗan zaro ido na ce ban fahimci abin da kike nufi ba. Kina son ki ce a matsayinki na cikakkiyar mace kyakkyawa kamar ki ce kin rasa mai son ki? Ta girgiza kai da alamun an taɓa yi mata abin da yake damunta. Ta ce, tabbas ni ɗin abar so ce ga dukkanin namijin da ya haɗa ido da ni, sai dai na yi rashin abin da na jima ina so, kuma na san ba zan same shi ba har ƙarshen numfashina. Lokaci guda ta shiga share hawayen da suke kwaranyo mata a kumatunta, duk jikinmu sai ya sanyi da yanayin da ‘yar uwar tamu ta shiga. Na zamo daga gefen gado, na durƙusa a gabanta, gami da riƙo gwiwoyinta na ce, ban taɓa tunanin akwai wannan ciwon a cikin zuciyarki ba Aisha. Sanar da ni waye yake ƙoƙarin dasa miki ciwon da yake da wahalar warkewa. Take ta saki kuka mai ban tausayi, Nusaiba ta matso jikinta ta ce bari kuka ‘yar uwanmu, gaya mana matsalar ki ko muna da inda za mu samu miki maganinta. Cikin kuka take cewa babu Nusaiba, babu ta inda za ku shawo matsalar, don wannan matsalar ta wace ne kaɗai. Sanar da ita ko jinta ga wani yana iya sawa a yi min mummunar fahimta, shi yasa na ɗau aniyar ajiye ta a raina ko da kuwa sanadin fitar raina ce. Kukan nata ya ƙara a kan nada. Nan take hankalina ya kuma tashi, ban san ganin ciwon so yana wahalar da ɗiya mata sosai. Na janye jikina, ya isa haka. Kuka baya maganin kowace matsala. Kamata yayi a ce kamar mu dai ba za ki ɓoye mana dukkanin matsalar ki ba. Da sai bata ce abin da na tunani kenan sista, ana yi zaton a yanzu za mu iya magance mata duk wata matsala da ta dame ta ko kuwa? Ta ɗan tsagaita da kukan tana sharar hawaye kana ta ce, zuciyata ba ta da ababen yarda kamar ku, wallahi zan iya sanar da ku abin da ko mahaifiyata ba ta sani ba, amma sai na kama zuciyata da gagarumin laifin da ba zan iya yafe mata ba. Cikin zafin abin da ya dame ta, ta hau bubbuga hannu a cinya. Me yasa za ta yi min haka? Me na yi mata za ta yi min haka? Ina zama na cikin sauƙin rayuwa, amma ta ɗora min masifar da ba zan iya da ita ba. Duk hasken waje idan na kalla duhunsa nake gani, in dai ba shi zan gani a wajen ba. Jinsa nake tamkar kukan jaki ko kare a kunne na. Na rasa wata irin masifa nake ciki. Komai da nake na al'amuran rayuwata sama da shekara 5 daure yinsa kawai nake. Ko ƙaunar in ga saurayi ya zo gurina da sunan so bana yi. Budurwa da saurayi suna matuƙar burge ni in na ga suna gudanar da hirar soyayyarsu cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Me yasa zuciyata za ta yi min haka? Ku faɗan dalili. In masifa ce ma ta sa ni a wacce zan iya da ita mana, sai ta ɗauko min wacce tafi ƙarfi na? Ko.
Kowa a rayuwa daidai da shi yake ɗauka, amma ni da na tashi sai ta ɗauko min wanda ya fi ƙarfina. Na ba wa zuciya ta haƙuri, na lallashe ta akan ta bar son maso wani, amma kullum kamar ƙara min son sa ake yi. Ina tausaya wa rayuwata, in na tuno burina ba zai taɓa cika a kansa ba. Ina tunanin makomata akan bala'in da nake ciki, tabbas zan iya rasa rayuwata akan san da nake yi masa. ‘Yan uwana, ku taimaka min, ku bani shawara me ya kamata na yi akan wannan masifar da ta hau kaina. Ta kife kanta akan cinyata, ta shiga rera wani sabon kukan. Dukkan mu hawaye muke zubarwa, tausayin Aisha ya da kiran mu, lallai ta haɗu da masifar su, babu mai rarrashin wani a cikin mu. Sai can na yi ƙarfin hali na katse nawa kukan na shiga rarrashin Aisha da Nusaiba, da na lura kukan nata har ya so ya wuce na Aishar ma. Da ƙyar na iya ciyo kansu suka saurara kaɗan. Cikin taushin murya na hau tambayar Aisha, shin wai waye shi wannan kuma a ina yake? Ta kalle ni cikin jajayen idanuwanta waɗanda har sun soma kumbura saboda azabar kuka. Cikin dashashshiyar murya ta hau faɗa min, Suhaila, sai kin mun uzuri akan abin da zan ce da ke, don ko ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne. Wasu siraran hawaye suka sake ziraro mata, ta shiga share su da tafin hannunta. Na ƙagu na ji abin da nake tambayarta, don haka na ce karki damu, zan yi miki kyakkyawar fahimta akan maganarki. Ta ɗan saki ajiyar zuciya kana ta buɗe baki ta hau cewa, a wata shekara da nake matakin 'yar sakandare, lokacin ina aji biyu, an taɓa wani taro a makarantarmu wanda ya haɗa manyan 'yan gwamnati da 'yan kasuwa, a cikin waɗanda aka tara har da sanatan tsakiyar Kano. Duk lokacin da ya tashi ya jawabinsa, Allah ya ɗora min wani abu game da shi. Har aka gama taron nan ban fahimci komai ba saboda zurfin da na yi a tunanin wannan bawan Allah. Sai na ce muku, tun a lokacin Allah ya ɗora min ƙaunar mutumin da bai san ina yi ba, kuma ban sa ran zai san ma ina yi ɗin ba. Tun wannan ganin da na yi masa ban sake cin karo da shi ba, sai dai a talabijin suna harkar siyasar su. Takanas nake zuwa na sayo fastocinsa in dinga liƙawa a bangon ɗakina. Ba ni da abin hira da ya wuce wannan fasta, ko neman shawara ne da shirme na sai na je gaban fastan nan na dinga nema. Barin ma idan na yi kwalliya na dingi juyi kenan ina kiran yallaɓai na yi kyau? Kai, wani zubin ma har gizo yake yi min, ko na gan shi yana yi min murmushi, ko na gan shi yana ɗaga min kai yayin da nake tambayarsa. Haka dai na dinga rayuwa tamkar zararriya. Abuna ya fito fili yadda har hajiyarmu ta fahimci halin da nake ciki, amma ko a fuska bata taɓa nuna min ba. Sau da dama takan kama ni ina kuka a gaban wannan fasta ko kuma ina magana da ita. Kai, abin fa ya fara bata tsoro, babu yadda bata yi da ni ba don jin ciki na, amma na ƙiya. Haka dai abu ya ta damuna har ya zamana na bayyana wa Hajiya duk abin da yake damuna. Da yake uwa uwa ce, lokacin da ta fara yi min addu'a sai na fara jin sassaucin abin. Shawarwari kuwa kullum cikin bani su take yi. Ni da kaina na shiga roƙonta da ta taimaka ta yi min rubutun dangana da mantuwa. Hakan kuwa aka yi, wani tsohon malami wanda ya kasance kaka a gare mu, don kuwa wane ga kakanmu na wajen uwa a can ƙauyen Tsanyawa yake, ya shiga yi min rubutu. Wallahi ‘yan uwana ko sati ban yi ba, na fara jin zogin san da nake masa ya ragu, don haka na ji daɗin rubutun nan. Ban yi wata wata ba, na nemi abin da nake ji na rasa, na dangana da zafin zuciya, bugun ƙirji da shiga zurfaffen tunani. Amma fa yana nan daram a raina, kuma ko kaɗan na daina shiga halin da na shiga a da. Ɗan tsaya tana kallon mu, ta ce, to kun ji haɗuwa ta da shi. Na ɗan zuba mata idanuwa, kana na ɗan janye daga barin kallonta, na numfasa na ce, har yanzu ban ji abin da nake son ji ba. Ta yaya za mu taimake ki alhalin ba mu san gurbin da yake ba? Tabbas so so ne, amma da sai na ce san ba ku dace da Sanata Mika'ila Idris ba. Da ya saurin katse ni, ke ba sanatan yanzu nake nufi ba, wanda nake faɗa muku tuni ya samu ci gaba ya bar sanatan tsakiyar Kano. Ya ce, oke, yanzu na ji batu, to ci gaba, muna jinki. Da ya shiru kana ta ɗora da cewa, abin da ya damun da raɗaɗin sansa a raina shine lokacin da zaɓe ya kuma zuwa kawai sai na tsinci fastocin shi da gwamna mai ci yanzu sun fito takarar gwamnatin Kano, wanda zai zamo shine mataimakin gwamna. Ganin da na masa ya firgita ni saboda sam ya canja, yayi wata irin ƙiba mai ban sha'awa, ga wani haske da yake fitarwa daga fuskar shi. Ai ganin wannan fasta ba ta min daɗi ba, dan a koda yaushe sai ya zama na dawo da tunaninsa. A irin haka ne suka lashe zaɓen ya zama shine mataimakin gwamna mai ci yanzu.
Wato Abdallah Muhammad Aminu Ɗanwaire. Gabaki ɗaya mu muka zabura gurin miƙewa, ni da Nusaiba. Ta bi mu da kallo baki buɗe da alamun mamakin firgitar da muka yi. Nusaiba ta koma ta zube a ƙasa. Ta sa hannu a ka za ta kurma ihu, sai kuma ta yi hanzarin fasawa ta zuba uban tagumi da hannuwa guda biyu. Ni kan mamaki ne ya kashe ni a tsaye. Ƙirjin Aisha ya buga da ƙarfi, ta tsorata da ganin yanayin da suka shiga. Nan ta ƙara tunanin kada dai a ce su ma sun shiga halin da ta shiga ne a kansa. A sarari kuma ta furta, "Wayyo Allah na, tabbas na yi asararsa." Duk hankalin ya dawo kanta, na yi nazarin furta, "Ya isa haka Aisha, in Allah ya yarda kin bar kukan yaya Abdallah." "What? Me kike shirin ki ce?" Nusaiba ta faɗa game da furfuto da idanuwa waje. Lokaci guda kuma kamanninta suka canja tamkar mai shirin hauka, ta kuma zaburowa kaina. "Akan me zaki tallar zuciyar da ba a aminta da ita ba?" Don muka bi ta da wani irin kallo, sai kuma na lura jikinta yayi sanyi da kallon da muke binta da shi. A kasalance ta zame ta kwanta ta shiga rera kuka. Cikin kukan take faɗin, "Na shiga uku, me yasa zuciyata take wahalar da rayuka ne? Me laifin abin da rai yake so? Tabbas ‘yar uwanmu kin shiga tarkon so, amma ki daina tunanin AMD ya fi ƙarfinki. Babu namijin da ya fi ƙarfin mace a duk duniyan nan." Ta sassanyar ajiyar zuciya na saki lokaci guda kuma wani marayan murmushi ya subuce min. Na ɗan saci kallon Aisha, na lura ita ma firgicin da ke kan fuskar ta ya kau. Yanayin da take ciki a yanzu ya fi kama da mai tsananin farin ciki. Cikin lokuta kalilan na fahimci hakan, na ƙaraso jikin Nusaiba na ɗago ta ina goge mata hawayen fuskarta. "Yi shiru sista, ki bar kuka, in dai matsalar ‘yar uwanmu ce, in Allah ya yarda daga yau ta kau." Aisha ta kamo Nusaiba cikin nishaɗin da ba zai misalci ba. "Ki daina zubar da hawayenki in dai akan wannan ne, ‘yar uwa, ni ma na daina zubar da nawa sai da farin ciki, duk da ba lulluɓe ni aka yi aka kai ni gidan yallaɓai a matsayin matar aurensa ba. Amma na yi farin ciki da furucin da Suhaila ta yi, duk da ban san matsayinsa a gunta ba, amma alamun nasara yana tattara a gurinta." Wani farin ciki ya ziyarce ni lokaci guda, na fara alfahari da zuciyata da take ƙoƙarin taimakon wani a rayuwata. Ashe ni ma zan sami ‘yancin da har wani zai nemi alfarma a wajena? Kai, lallai rayuwa juyi juyi. Nan take iya ta faɗo min da ‘yar uwata Sauti. Har gobe ina kaɗaicin ganin su. Tabbas a yanzu in suka ganni ba za ma su shaida ni ba. Da wannan tunani dai muka rufe babin hirar tamu. Washe gari da wuri na fito falo don in yi arba da ankul, ina buƙatar ganinsa da gaggawa don son karɓar lambar wayar AMD. Saboda daren jiya kwana na yi cir da tunanin yadda zan samawa Aisha gurbin so a zuciyar AMD da izinin Allah. Nusaiba ita ma ta fito ta zauna a kusa da ni, ta bi ni da kallo cikin mamaki. Ta ce, "To, wannan uban sammakon da kika yi a falo fa, akwai dalilin yinsa." Na yi murmushi sannan na ce, "Ƙwarai sista, nan dakon jiran ankul nake yi, ina son karɓar lambar wayar AMD don fara aikinmu a kansa." Nan take na yin Nusaiba ya canja, ta ɗan ƙirƙiro murmushi ta ce, "Lallai kin yi farar dabara, kuma da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Amma ina ga aiko baki fito jiransa ba, muddin ya shigo cikin gidan nan, tunda ya riga ya zama saurayin," ta ce, ta ƙara she maganar tana dariya. Na yi ƙarfin halin yin dariyar nima, amma ba don raina yana so ba, don yanayin da Nusaiba ta shiga daga jiya zuwa yau ya so firgita ni. Nan take na yarje wa zuciyata akwai wani ɓoyayyen al'amari a birni a ƙasar ranta, wanda ya haɗa da Aisha da AMD, amma kuma zan bar wa raina har sai na kai ganin sirrin da ke ran nata. Na dube ta na ce, "Ai yayanki ya zama kanta ce ma, ba wai saurayin ta ce ba, in dai a kaina ne." "Ƙwarai kuwa," ya ce game da shigowa falon. Na bi shi da kallo, shigar da ya ta ƙayatar da ni, farin yadi mai zanen baƙin zare, ɗinkin ya kama shi sosai, sai kuma fito da zallar zatinsa na cikakken matashin namiji. Komai fari ya yi amfani da shi wajen ƙayata kwalliyar tashi, takalmi da farin agogo, yayin da ya ɗora farin gilashi. Kai ankul akwai tsabar kyau a tattare da shi. Sumar fuskarsa ma kawai a bar kallo ce, yadda ya bi ta da gyara, kwarjininsa ya cika falon. Don haka na sunkuyar da kaina ƙasa, ƙirjina na bugawa, nan take sansa ya fara motsa min. Ya zauna a kujerar da nake zaune, amma akwai tazara a tsakaninmu. Sai bata hau gaishe shi cikin jin nauyin ya shigo ya tarar da mu muna gulmarsa. Ya amsa cikin kulawa sannan ya jeho mata tambaya ko ta zazzaɓi ne ya ga ta faɗa haka. Nan dai ta diriri ce ta ce, "A yaya Fahad, kalau nake," yayin da ta tashi don barin wajen. Bayan ta fita ne ya dawo da hankalinsa kaina, na ji ya jima bai ce wani abu ba.
Na tsargu da kallon da yake bina da shi, na ɗago da niyyar yi masa magana. Sai na ji kawai kunyarsa ta kama ni. Sai na tashi kawai zan bar falon. Ai take kawai sai na ji ya riƙe hannuna, ya ce, "Ina zaki kuma?" A firgice nake, don haka idanuwana suka kawo ruwan hawaye, na kasa magana ma. Amma jikina rawa kawai yake yi sai ka ce mai rawar disko, ganin haka ya cika ni. A guje na ƙarasa shigewa ɗaki, ya bi bayana da kallo gami da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Can kuma ina shiga muka ci karo da Aisha tana ƙoƙarin fitowa daga ban ɗaki, ta dube ni cike da mamaki ta ce, "A, lafiya na ganki a guje haka?" Na ce, "Ke dai rabu da ni Aisha, duk matsalar ki ce ta jawo min haka." Aisha ta ce, "To me ya faru?" Nusaiba da ke kan gada a shingiɗe ta hau dariya, na kai mata jifa da ɗan kwali. "Muguwa wallahi sista, ki bar baƙin hali, ba shi da kyau." Cikin dariya ta ce, "Ko kaɗan ba da laifin abin da ya faru, a rai da jini ai ba a hana shi abin da yake so ba." Na shiga canja kayan jikina ina faɗin, "Allah zai kawo ranar da hakan zai faru a gare ki, ni kam har walima zan haɗa saboda murna, tunda kin riga kin zama waliyar shaiɗan." Aisha da take tsaye ta ce, "Wannan zaurancen naku na kasa gane shi, in kuna son gulma na lura haka kuke hira a tsakaninku, yadda mutum ma ba zai yi ƙorafin an yi da shi ba, amma kuma ƙaryar sai san me kuke faɗa." Sai bata ce, "Kwantar da hankalinki yar uwa, ba wani ɓoyayyen abu bane. Ango ne ya fara kallon amaryarsa kafin a zarga musu igiyoyi guda uku a kanta." Aisha ta riƙe baki ta ce, "Kai kai lalala, a haka ya ganki?" Da sai bata ce, "Ƙwarai kuwa, to me a cikin ido in banda tsawarya?" Haka dai na ja kafa ina nufar ban ɗaki, su kuma suka kwashe da dariya. Amma me yana shiga na kasa aiwatar da abin da na je yi. Bayan na gama shiryawa na dawo falo ina zaune ina hutawa. A lokacin da nake karanta wani littafi, sai ankul ya shigo, ya gani ko kallon gurin da yake ma ban yi ba. Sai ya zo ya same ni ya ce, "A'a, ya na ga yanayinki ya sauya ne, ko na yi miki wani laifi ne?" Kaina a ƙasa na girgiza kai alamun a'a. "To dan Allah ki saki jikinki tamkar yadda muka saba." Na yi shiru ina wasa da zoben hannuna. Kana na ji ya ci gaba da cewa, "Ban hana ki zama babu ɗan kwali ba Suhaila, amma me yasa wani zubin kunnen ƙashi ne da ke?" Na yi saurin zaro ɗan siririn mayafi na kan kafaɗata ina ɗaurawa. "Ka yi haƙuri, man cewa ne." "To kada ki ƙara. Wai ɗazu wata gulmar ta kuke yi?" Na ɗago da sauri na zuba masa ido, ya ɗaga min gira gami da linshe idanuwansa ya ce, "Yes, na kawo kai zan shigo na ji ana cewa na zama saurayin ta ce, ko ba haka ba ne?" "A'a, ba da kai ake ba." "Oke, da wa kuke to?" Na yi shiru na kasa cewa da shi komai, ya ce, "Ni na san da ni kuke, wato har wata takama kike yi kin gama da ni ko? Tabbas baki ƙarya ba Suhaila, kin riga kin kama zuciyata, babu damar ƙwacewa, don haka sai yadda kika yi da ni. Amma don Allah a dinga sassauta min ko yaya ne, sai dai duk yadda nake jinki a raina ba zai hana in nusar da ke akan abin da baki na daidai ba, don haka ina jan kunnenki da kar na sake kama ki da shigar da na ganki ɗazu da ita. Kuskure ne yin hakan. Gidan nan gidan jama'a ne, ko da yaushe za ki iya ganin shigowar wani, ko ni ɗin nan ma bai dace a ce na ganki a haka ba." Na ɗaga kai cikin sanyin jiki. "Ka gafarce ni, na yi hakan ne bisa kuskure don ban san a haka na fito ba. Amma ba za a ƙara ba in Allah ya yarda." Da miƙe ce, "Ok, ba komai. Ni na san ke ɗin mai hankali ce, yanzu ina sauri ne zan je ɗauko Buhari daga airport. Ya dawo daga Dubai ne, don haka zuwa yamma zan neme ki ku gaisa da AMD, don ya matsa min da in haɗa ku a waya. Sai dai ban san doguwar hira kar ta wuce gaisuwa." Murna ta kama ni, ban ma roƙa ba, na samu a ɓagas. Amma sai na ɓoye zalamar tawa na ce, "Allah dawo da kai lafiya, ka ce ina yi wa Buharin barka da sauka." Ya fice daga falon yana cewa, zai je in Allah ya yarda. Ban motsa daga inda nake ba anti Yusra ta shigo, ina jin gaisuwarsu da ankul. "Ai dama na san kuna tare." Ya wani hau kare kan shi wai wajen su Hajiya ya shigo. Na murmushi na cewa, "Anti, me a ciki dan ya zo ya ga yadda na kwana?" "Iye, Suhaila, Fat ya fi tsaran mana da ke, in ban da rashin kunya zance a falon surukai?" Da riƙe baki na ce, "Ki rufa min asiri anti, wani irin zance? Mun dai ɗan gaisa ne kawai." "Rufe min baki, da ban san komai bane sai a ɓoye min." Na yi dariya na ce, "Ki maza ki je ki gaida surukinki." Ban samu ganin ankul ba sai bayan magariba, dan kuwa 7 mata wuce. Yana shigowa ya same ni ina zaune ina lazimi, bayan na idar da sallan magariba. Anti Nabila ke ce min, "Yaya Fahad na falo yana son ganin ki." Na kagu da son ganin nasa nima, don haka da hanzari na fice. Na same shi yana zaune akan kujera, na yi masa sannu da dawowa ya ce, Yawa ya sayyada, ana lazumin ne? Na ce, eh, na bayan almuru ne. To yayi kyau, a dinga sawa da mu. A ɗazun nan bayan tafiya ta yallaɓai ya bugo waya ya fi sau 5. Dan na yi masa alƙawarin haɗa ku yau. Kin san me nake so da ke? A yanayin fuskarsa ma sai ya sauya. Ban son wata hira ta haɗa ku da shi bayan gaisuwa. Ban yarda da amsa wayarsa a kowane lokaci ba. Asali in kun gaisa ai yayi, ko daga yau ma in kun gaisa ya isa, ban amince ku sake yin wata waya ba. Don haka ma a wayar da za ku gaisa a gabana za a yi ta.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin Asma'u Sadiq Baby Nice, shugaban sashen shirye-shirye ta Dala FM, sai kuma shugaban gidan Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.